Barka da shigowa sashin gidan tibin zamani, wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. Fitaccen jarumi a masana'antar Kano kuma shahararren mawaƙi a fagen mawaƙa, wato Adam Fasaha. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta shiga masa domin ganin yadda wani shahararren mawaƙi ke nema ya ga bayansa. Duba da yadda shahararren mawaƙin, wato Adam Fasaha, an tare shi akan hanyarsa ta shigowa garin Kano, duba da yadda aka so a kashe shi a wannan guri, Allah bai ba su nasara ba. Sun mai dukan kawo inda suka caccanja masa kamanni, yayin da suka karya mai karan hancinsa da kuma waɗansu gurare a fuskarsa, inda suka bar shi a gurin da yake ta zubar jini. Bidiyon da aka saki ne ya sanya ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta shiga ciki domin ganin yadda za ta shawo kan matsala abin. Amma yanzu haka tuntuni an buga takarda wadda take nuni sammaci ga wani shahararren mawaƙi, duba da yadda abin nasu dole sai ya kai ga haka. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ce ba za ta bari a salwantar da ran wani ba, duba da yadda yanzu ake fama da mutuwa mace-mace ta ba gaira ba dalili wadda ta shigo ta addabi jihar. Hakan ya sanya take ƙoƙarin kare waɗanda suke da ragowar lafiya, duba da yadda shahararren mawaƙin, wato Adam Fasaha, yana biyayya ga tsarukan da gwamnati ta tanada domin ganin yadda bai ɗauki doka a hannunsa ba, ya nemi taimakon gaggawa ga waɗannan ƙungiya. Hakan ya sa ba wai gazawa ta bane ba, duba da yadda alhaki ne a kansu wadda gwamnati ta kafa su domin kula da haƙƙin ɗan adam, ya sa na ba su wannan